Abin da yake faruwa yanzu a yankin ƙasashen Larabawa. Yau kun san wasa-wasa da rigimar da aka fara daga bayan nan, wanda Hamas aka fara rigima da ita da Isra'ila, wanda in kana neman ula'ika hum sharrul bariya, in ka zo kan Bayahude to an gama. Annabi duk iya maganarsa da uslubinsa mai kyau na wa'azi, wallahi bincike ya nuna har Annabi ya bar duniya, shekara 10 da ya a Madina, ba a samu Bayahude cikin hannu haka sun musulunta ba. To ka je ka duba irin su qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani Isra'ila, sai ya ce maka ka Abdullahi bin Salam wa gairi, sai ya ce maka kama Abdullahi dan Salam da wasansu cikin Yahudawa. To abinda Bahaushe ke cewa, Allah ya wadaran naka ya lalace. Wayanda suke ƙoƙari sai sun kare, na faɗan wata magana a nan da wasu gurare, amma mutanenmu ba sa yadda. Yanzu wani daga cikin manya, saboda yadda shugabannin suke taka tsantsan ana wani taro za su tafi wata ƙasa da shugaban ƙasa, amma sai da ya ce da Allah a yi mana magana saboda kar a gansa a can mu zo mu hau kansu mai ta magana a social media. Amma ni'imar da malamai suke da ita na su faɗa abu, suna da ‘yanci a ƙasan nan. Ko kun san cewa a ƙasashen Laraba malamai ba su da wannan dama? Allah ya sa an fahimce ni. To wani ma ba ma ‘yanci ba, ma zagi zai kafe shugaba ya ɗura mai a shari'a ya mai mummunan addu'a. Wanda muka je umara da su, kai alikana, mun je Badar, akwai wanda muka je gidan shi, aka kai mu muka zauna tare da shi. Bincike ya nuna mana cewa yana ɗaya daga cikin jikokin Abu Zarri Gifari ta fuskar salsala. Tattaunawa kai muke so mu yi da shi, ba kuma akan wani lamarin ƙasa ba, a'a, kawai a matsayinsa na wanda aka ce mana yana da alaƙa da shi, jini ne na wani daga cikin sahabbai, muna so mu tattauna da shi. Ya ce wala ba zai ba, saboda ya taɓa yin magana so ɗaya a social media, gwamnati ta mai wani, kuma ƙarƙashin wani yake so ya tsaye ya tattauna da mu, wallahi akwai matsala. Ba fa zagin gwamnati zai ba, ba fa matsalar ƙasa da fi da zami a matsayinsa na jikan sahabi. Ya ce to wallahi in yi akwai matsala, ba zai ba. To sai nan, eh, to ka je ka bincika yanzu nan sai a zo wani ba ku san daga duniyar da ya taho ba, sai a gama sallah sai ce ma liman da Allah yana buƙatar a bashi minti 5 zai nasiha. Ai yanzu ba aikin hajji ake zuwa ba? Ai ka je ga masallatan nan a Makka da Madina, duk izalarka da salafiyyarka, ƙarya kake yi a gama sallah masallaci kawai ka miƙe ka ce wai liman ya baka minti 5. Ya san in ya baka minti 5 bala'in da ya baka, ya sani wannan bai yiwa. To sai gashi duk irin azabtarwar da Isra'ila take yi wa al'ummar Falasɗina, na rantse da Allah wasu bidiyoyin ba na iya kallon su yanzu. Irin yadda za ka ga ƙananan yara sun tagayyara, babu abinci, babu magani, ruwan sha ma sai a hankali. To ana cikin irin wannan yanayin fa, wanda ta bayyana ƙarara abin da Isra'ila take yi akwai hannun su Trump a ciki. Kuma Trump bai ɓoye wa duniya ba, ya nuna yana goyon bayan Isra'ila akan wannan ta'addancin 100%. Allah ka tsinewa mutanen nan albarka. Allah shi yasa malam wani da aka ɗauke mai takalmi a masallaci ya ce, algata malam, kullum roƙon Allah kuke Allah ya yi mana rahama, ai ya kamata ku dinga roƙon Allah Allah ya ƙara wa jahannama zafi ne. To.
To wannan fasadin da waɗannan mutanen suke yi, kai ka san da Allah bai yi wuta a lahira ba da an cuci wasu a ƙananan ya. To ana cikin wannan sai ga Trump ya tashi yana zagaye ƙasashen Laraba. Eh? Wasu ƙasashen ma kaga an jera mai 'yan mata Larabawa, sai an nemo inda suke da gashi har baya, suna karkaɗa wa gashinsu ga Trump. Kai ka ce wa'annan mutanen ayoyin da duk suke da alaƙa da alwala'u wal bara'u, ta ina ne al'umma za ta fahimci ga 'yan uwanku musulmi suna cikin irin wannan halin? Yanzu da ya shiga Makka ko kuma ƙasar Saudiya, ba wai convoy ta motoci ba a ƙasa, a'a, convoy har ta jirgin wa, har ta jirgin sama. Ana cikin irin wannan yanayin da kowa, hatta ƙasashen da ba na musulmi ba masu adalci da insafi, sun yadda cewa abin da ake yi ma al'ummar Falasɗinawa ta'addanci ne, zalunci, ya wuce gona da iri. Kuma su Trump ɗin nan suna da hannu a cikin waɗannan ababe da ake yi ma ainihin wato al'ummar musulmi. To amma ana cikin wannan yanayin da ya tashi, ku duba ku ga irin girmama wanda ake yi in ya shiga ƙasashen Larabawan nan, saboda lalacewar da shugabannin suka yi. Ku duba duk yadda kuke ganin shugabanninmu na Najeriya suna da matsala, ai matsalar su bata kai inda yanzu za a ce za a irin wannan shugabannin anan suna ɗarɗar da wani abu su yi, amma su can gaba gaɗe suke. In kana malami, ba wa kai magana direct ba, indirect ɗin ka yanzu ka je ka bincika ka gani malamai nawa ne yanzu ka sani a kulle, an kulle sa a ƙasar Saudiya, sama da malami 2000 ke kulle. Eh, kai an faɗa maka a nan cewa Allah ya maka wata ni'imar da bai yi wasu a gurare ba. Nan ƙaramin yaro ma yana iya kafa kyamara ya ɗura wa shugaban ƙasa zagi, amma ciki ƙwajaja ko da siraran ƙafa, kuma ya koma gidansa ya je kwanta. Ka je ka gwada a can ka gani. Eh, ka je ka gwada a can ka gani. Ba kai ba, malamai ma, na rantsi da Allah, wani in dai zai yi maganar, to daga lokacin da zai ta dama ya shirya yana yin ta gude ba ƙasar. In ko bai bar ƙasar ba, ko ya mutu a ɗaure ko kuma ya tafi lahira nan take. Yadda fa ake yi kenan ba. To abin da nake so in aika saƙo zuwa gare shi shine yana da kyau a fahimci shugabannin Saudiya a baya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi, wajen ba da gudunmawa ga yaɗuwar addinin Musulunci a faɗin duniya da aƙida da waye da waye da waye. Adalci shine ba yadda za a yi duk wani malami da zai zo da sunan shi ahlus sunna ne ya ce sai ya kara ɓannar da ake yi ta kowane fuska, ta wannan kuma ha'inci ne, cin amana ne. Inda suka yi daidai ana tare, inda ba a yi daidai ba ba awa. Ka faɗa min ta ina zan gamsu ina kallon abin da kullum sai na yi kuka na ida da na zuciya akan 'yan uwana musulmi, halin da suke ciki a Falasɗinu. Eh, na rantse da Allah babu wani mai imani da zai ga abin da yake faruwa kullum. In dai za ka ga abin da ke faruwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kai kuka abin da ke faruwa a me, a Falasɗinu. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma ana cikin wannan yanayin sai aka ce gashi ya tashi ya tafi ƙasashen Laraba. Sarkin kaza ya ɗauki jirgin sama kyauta ya ba Trump, wanda kuɗinsa ya kai dala miliyan 400, a daidai lokacin da 'yan uwan shi musulmi a Falasɗinu ana kallon irin kisan ƙare dangi da ake musu, ba ma a iya fitowa a nuna cewa ana tare da wa, ana tare da su, ballantana a ba su gudunmuwa.
Wannan akwai wani malami da ya isa yi fatawa a duniya ya ce wannan abin daidai ne? In ka ce wannan abin daidai ne, ai alaƙa ce ta ƙasa da ƙasa da ƙasa. To maganan ai ba ma inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce ai koyi da su ko sai a nan gurin cewa walladina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Har yau mutanen nan galibi su suke da arziki, su suke da kaza, su suke da kaza. A samu wahada, haɗin kai ƙwaya ɗaya na ƙasashen musulmi a duniya wanda za su tinkari matsalan nan, ko da ta hanyar su ba 'yan uwansu musulmi ne gudunmawa, amma an kasa. So zancen gaskiya, wa'yancan shugabannin a baya sun yi ƙoƙarinsu akan abin da za su yi na mai na ba da gudunmawa, amma hukuncin shugabannin baya ba shi ba ne hukuncin shugabannin yanzu. Kamar yadda shi Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa sukkanuhum ghayral ladina biha qablu, wanda ke zama yanzu a Saudiya ba su ba ne waɗanda ke zama a Saudiya shekara 50 60 da ta wuce a baya. Wayancin tilka ummatun qadami laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu. Abin da ya riga ya gabata ya riga ya gabata akan wa'ancan. Yanzu kowa ya sani da a Saudiya akwai hai'a na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, hizba ce. Yanzu ka je ka bincika, sun rage mata ƙarfi ko ba su yi ƙasa da ita ba. Aka zo aka ƙirƙiri hay'atu tarfi, hay'atu me tarfi. Ai kowa yana kallon yadda ake gayyato mawaƙa daga sassan duniya suna da ƙasar ana ne. To sai kuma wannan, akwai wani malami a duniya da ya sai ce wannan abin daidai ne? To duk malamin da ke so ya zauna lafiya, inda suka yi daidai ka yadda cewa eh daidai ne, nan ana tare. Amma a irin nan wallahi ba yadda za a in fahimci wannan karatun, in gane wannan karatun. Ina kallon halin da 'yan uwanmu suke ciki kullum, a rusa masu gidaje, a kashe na kashewa, babu abinci, babu ruwa, babu magani. Sannan wani ya tashi ya je ƙasashen su wa'ancan wa'anda suke da damar da ya kamata su taimaka muwa. Irin wannan abin ne fa janyo a babin tilas babu yadda mutanen Falastini za su yi a lokacin da suka rasa wanda zai taimake su sai ƙasar Iran. Dole da suka miƙo hannun taimako suka karɓa. Amma wani wanda bai sani ba sai zo ya musu hukuncin cewa tunda sun yi alaƙa da Iran 'yan waye, bayan kuma ba haka ba ne. Taimakon suke nema. Kuma ba haushi cewa i wanda ruwa iciyo shi in ka miƙo mata takobi mai zai ba kama zai ba. A ce malam a ɗauki dala jirgi ƙwaya ɗaya a ba mutum kyauta. Eh eh ka gani, ga 'yan uwansu musulmi suna buƙatar gudunmuwa, wai Trump, wai ƙasashen Laraba ke haɗa mu kuɗi wai saboda gobarar da ta shafi Amerika. Don Allah wannan ba lalacewa ba ne? Ba abun baƙin ciki ba ne? To kada wani ya zo ya ruɗe ka da wannan. Malaman Saudiya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, wajen karantar da aƙida mai kyau. Gwamnati a baya ta ba da gudunmawa, amma wa'annan na yanzu da suka zo wallahi ƙoƙarin suke sai sun kwanta abin da wa'ancan na farkon suka yi. To daga inda suka yi daidai muna tare, inda ba su yi daidai ba ba a tare. Dama ba wani wanda Allah ya ɗora mana sai mun bi shi 100% in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Ba wata ƙasa ba ce ma'auninmu. Alƙur'ani da sunna shine mai ma'auninmu, kuma da shi muke auna kowa kayi daidai ko baka yi daidai ba. Wa'annan ƴan uwa namu muna roƙon Allah ta'ala kai musu mafita, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka shiga lamarinsu. Wa'annan mutanen kuma da su da duk wanda yake ba su gudunmawa ta ɓoye da bayyane, Allah ya tsine masa albarka. Allah kada ya sa ya bar duniya sai ya bayyana ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Wannan shine addu'ar da muke. Kuma duk wanda saƙon mu zai kai mai a ko ina kake, in dai musulmi ne kai, to mafi ƙarancin kalmar da zaka shine ka taimaka ma bayan Allah nan da addu'a. Bai kamata ba a ce abu ya gitta na irin damuwar da suke ciki a ce kana musulmi ko addu'a Ba ka iya musu. To muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya kawo musu ɗauki da kansa. Wannan shine addu'ar da muke yi. Wa bihadal qadri kifaya. Magana ta biyun sai gobe a karatun Ashiba za mu yi ta. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.